Kullum dai suna na Yakubu Lere.
To gashi bayanai suna ta fitowa akan tuhume-tuhumen da ake ma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, da kuma suke cewa har yanzu ya ƙi cewa komai, ya ce sai lokacin da aka kai aka shiga kotu. Ya ka kalli rashin maganar tashi?
To zai ta zama a nan ai, tunda ba a kai mutum kotu sai an gama bincike, kuma ba za a gama bincike ba sai ya ba da haɗin kai. Kuma dama abin da muke gudu kenan. Yanzu kaga duniya kuma an tashi ana free El-Rufa'i, a tausaya mishi, ana zaluntar shi, ana abubuwa. Me ya kawo waɗannan abu? Dukka shi ne. Ai ba shi kaɗai ne shugaban adawa ba. Atiku yana cikin adawa, su Amaechi da sauransu duk suna an taɓe su, amma shi ya zo sai ya ji bainar jama'a yana ce sai ya kada Tinubu, kuma in ya kada sai ya ɗaure shi.
Kuma ana yi cewa adawa ce kuma haka.
To za ka yi adawa da hankali da nutsuwa ai. Babu shugaban adawa kamar Atiku a Najeriya, amma ba taɓa gayyatar shi ba saboda yana yi da natsuwa da girmamawa. Amma shi ya ɗauki ba adawa yake yi ba, hassada ne da baƙin ciki da ƙyashi, kuma ya manta cewa yana da alhakin al'umma a kan shi, wanda dama abin da ne ta faɗa kenan, ya bi a hankali, ya bi a hankali. Yanzu ya ji yana ce ya rubuta takarda, ya kai ƙara, ya je wajen dattawan Arewa, shi da ya ce Arewa babu dattawa. Ya kai kan, shi da ya ce kan ba kowa ba ne, Kiristoci ba su iya mulki da su ba. Yanzu ya je yana roƙon su. Ya rubuta embassy, watan ofishin jakadancin ƙasashe da dama, har da Amurka. Amurka da dama ake neman shi, ba dama ya je Amurka saboda suna neman shi ne. Kuma ni abin da yake bani mamaki, me yake nufi? Ni ina son ba me yake nufi, kar a bincike shi, ko ya ce a yi a kawo shaida, an kawo shi shaida kuma ya ce ba zai magana ba. Da ya kai kotu ya ce a bashi biliyan 1.5 saboda an shiga mishi gida ba tare da izini ba.
Shi ne yake gaskiya ce ta mashi yawa, tunda har yanzu takamaimai ba a fito da abin da ake ce ana zargin shi ba, yana ganin kamar ana mai siyasance ne kuma ana
Ya za ka ce ba a fito ba?
Shi
Ba yasa aka gayyace shi? An gayyace shi ai, an nuna mishi, ya ce in kai ma kai wannan magana baka bin abubuwan da ke faruwa, malam dan jarida.
Abin da ya faɗa ke.
Ba haka ya faɗa ba. Ai ya kai kotu ya ce kada amfani da shaidan da aka samu a gidan shi. Ko bai kai kotu ba?
Bayan wasu daga cikin matan shi da ƴaƴan sun fito sun ce wannan abin da aka yi amfani da su, kuma wani gida a iya samu su, ba abubuwan da ake zargi shi ce ba, kuma yana da ɗan magana.
Kowane gida za a iya amfani, za ka samu waya, amma wani iyaka kawai amsa waya ne, wani ko zai rawan TikTok da shi. Saboda haka ai na'ura dai na'ura ce. Kuma wannan magana fa shi ya ce ma kanshi, ba wanda ya tambaye shi. Har ɗan jarida na ce mishi ba daidai ba ne, ya ce a'a. Ɗan jarida ya ce laifi ne, ya ce ya sani amma ya yi. Sai kuma yana magana a kan shi, ai bai ce babu shaida ba, amma ba zai iya magana ba ne sai an je kotu. To ba a ba shawara na gari, ba a faɗa da gwamnati. Dama an faɗa mishi shi inda ya ci ma mutane mutunci, ya ce an shiga gidan ba tare da izini ba, shi ya rushe gidajen mutane ba tare da izini ba, ya kori mutane aiki bai biya su hakkin su ba, sai yanzu ne shi yake ganin shi yana da yanci. Kuma ni ina kira ga waɗanda suke ta magana cewa ba da gaskiya, a ina suka san shi a cewa yana da gaskiya? Ya aka suka san yana da gaskiya?
Ai ganin suna yana ɗaya daga cikin maganganun da yake tara ma irin hankali, yana da masoya jirgin suna cewa a yi free El-Rufa'i, kuma in ba haka ba a kai shi kotu. Ana ganin bai da laifin komi, kuma suna ganin ya kamata a ma sake shi ba.
Shi a wane ne wai? Ka tuna fa yana gwamna fa, Tinubu ya faɗa a jihar Kaduna yana gwamna. Ba abin da ya iya sai hayaniya, sai rikici, sai nuna a sani, sai nuna ya iya, sai nuna rashin kunya. Yanzu gashi nan ƙarshe dai yana kulle sati 2, kuma idan bai amsa ba ba za a gama bincike ba. So kafin ma a gama bincike kila sai ya shekara in dai ya ki amsawa, saboda kotu ba wajen yin bincike ba ne, kotu wajen yanke hukunci ne. Masu bincike za su kawo takardansu da evidence ɗinsu. To ya ce ma kada amfani da evidence da shaidun da aka samu. Saboda haka muna ba magoya bayan Malam Nasiru El-Rufa'i shawara. Na ɗaya, in dai su da gaske suna sun fi son, suna son jihar Kaduna, suna son kansu fiye da malam, to an ce ya yi laifi ne, baka isa ka ce bai yi laifi ba, amma abin da za su ce din a kai shi kotu. To amma ba za a kai shi kotu ba sai ya ba da haɗin kai ga masu bincike. To ya ki ba da haɗin kai.
Ya ce sai fa an je kotu zai magana.
To ai ya san cewa ba a bincike a kotu. Ai Kotu ba ta bincike. In an je ba a gama ba, ko kotu tana ganin akwai saura, za ta ce a koma ne. Saboda haka dai shi yanzu ya sa kanshi a rikici, ya sa kanshi a halin da na sani na sani. Yanzu yana da na sani ke faɗi ne. Kuma ADC nan ba inda za ta, saboda an yi zaɓe na Abuja, ko katsina ɗaya ba ta ci ba. Saboda haka ya daina wannan abubuwan. Na faɗa mishi, Sanata Uba Sani masoyin shi ne. Nuhu Ribadu, don ƙaunan da yake mishi har ya sa sunan shi ga ɗan shi. Amma shi malam, duk wanda ya huda da sai ya bata da shi. Ya yi da Atiku sun bata, ya yi da Obasanjo sun bata, ya yi da Yar'Adua da Jonathan sun bata, ya yi da Uba Sani yanzu sun bata, ga Nuhu Ribadu sun bata, sun bata da Hadiza Bala Usman, sun bata da Dattijo, sun bata da minista na environment. Yanzu menene yake kullum shine mai gaskiya?
To yana ganin kamar ya taimaka musu ne, daga ba suke mishi butulci, shi kuma ba zai iya riƙe in ka taimaka mishi ka mishi butulci ya shiru ba.
Ya taimaki Atiku ta ina? Ya taimaki Obasanjo ta ina? Ya taimaki Jonathan ta ina? Ya taimaki Nuhu Ribadu ta ina? Uba Sani da yake cewa ya taimake shi, ta ina ya taimake shi? Na ɗaya, bai so ya bashi tiket ba. Na biyu, ya yi ta kamfen cewa bai da kirki Uba Sani, bai iya ba, zai ci tausayin mutane, zai ci gaba da rushe-rushe, bai ba da kuɗin gudunmuwa ba. Na uku, Tinubu bai ci karamar hukumar, bai ci jihar Kaduna ba, bai ci Atiku, bai ci akwatin shi ba, bai ci local government ɗin shi ba, bai ci ward ɗin shi ba. Ta ina ya taimake shi? Kawai dai hayaniya ne. Shi dan adam, malam, musamman ma malam Bahaushe, yana son ya ga mugun mutum sai ya goyi bayan shi. Kuma ni ban yi mamaki ba, dan na tabbatar yau in Dujal ya zo zai samu magoya baya irin su wa'annan masu goyon baya El Rufa'i. Haka Mai Tatsine ya zo ya samu magoya baya. Haka yan Boko Haram da suka zo sun samu magoya baya. Mutum ya rushe gidajen mutane cikin dare, 12n dare aka je Malali aka rushe ma mutane gida. Ya kori dubban mutane aiki, an kashe mutane da ya ce su je screening Zaria, an kashe mutane, bai ɗauki hakkinsu ya ba su ba. Ya kori ma'aikata sama da 100,000 in ka haɗa, bai ɗauki mutane ya ba su ba. Har yanzu shagunan mutanen garin Kaduna an ƙwace shagunan nan, ba a biya su hakkinsu ba. Amma wai wani ya zo yana goyon bayan mutumin nan. Kuma yanzu a faɗa sai ana ce Uba Sani ya mishi butulci. Butulci me ya mishi?
Ya yi hanyar ya zama gwamna ake cewa.
Ba ya mishi hanyar zama gwamna yanzu. Mutumin da ba shi ya so ba, kowa ya sani, kuma a duniya bai ba shi kuɗin gudunmuwa ba, kowa ya sani. Ya ce bai da kirki, ya ce zai ci gaba da zaluntar su. In ya mishi hanya ya zama gwamna, ok, me ya mishi akan ya zama gwamna wanda ba daidai ba, wanda ya faɗa ma mutane ko kuma masoyin su faɗa? Babu. Kuma shi malam da kake gani faɗa yake ba, ya ce babu shugabannin arewa. Me dalili? Saboda ba su shiga siyasa ba. Ya zo ya ce bai ce haka ba, ya ce yan siyasa ne shugabannin arewa. Malam ya kalli jama'a, ya ce tun daga BPE har minista har gwamna, shekara 8 bai taɓa ɗaukar kwabo ɗaya wanda ba nashi ba. Amma akwai abokin shi da ya ji Lawan, ya samu kuɗi, ya yi takara sau biyu a jihar shi a can. Sannan shi malam ɗin yanzu iyalin shi suna Dubai, ai suna Egypt. Ina ya samu kuɗin? Kwanan nan an ce ya ba da gudunmuwan miliyan 50. Albashin shi ne ya ɗauka ya ba da miliyan 50. In ko filayen da ya mallaka su ba dukiya ba ne na jama'a? Saboda haka ta ma mutum mai hankali wai zai yarda da maganar malam?
To a iya cewa ko da ɗan yaron shi Bello El Rufa'i da yake da majalisar tarayya kuma yana tare da ku, an ga da wato gwamnan jihar Adamawa ya canja jam'iyya, yaron Atiku Abubakar ya aje mukamin shi. A Kano shi ma da wato Abba Kabiru su ya canja jam'iyya, yaron shi ya Kwankwaso ya aje kwamishina. Amma shi Bello El Rufa'i yana da cikin APC. Ko da haka ba za ku ma Malam Nasiru El Rufa'i kara ba, ganin cewa yaro shi na tare ku?
Ai ya zo na APC saboda ya san shi mahaifin shi bai daidai ba ne. Kuma ni ina yaba mishi yaron, amma kuma ya kamata aka duba cewa babu yadda za a yi ana faɗa da ɗan shi, mahaifin shi, shi kuma a ce yana jin daɗi yana zaune. Kuma ba laifin Uba Sani ba ne, saboda ai shi ya sani ba laifin gwamna ba ne. Inda laifin gwamna ne da zai tafi. To amma menene gwamna ya yi ma shi baban shi? Bai mishi komai ba. But ai na ga ya fito ya yi magana, yana magana da ICPC. Kaga bai magana akan Sanata Uba Sani ba. To Ya ce ni yanzu ina jin nauyin waɗannan maganganun da nake yi, saboda shi Bello ɗin ya nuna yana da hankali. Amma in ni ne shi, ni ba zan zauna ba. Inda ni ne, mahaifina mahaifina ne, ba zan zauna ba. Amma da ya zauna ya yi ƙoƙari, ya nuna ya zama namiji. Amma sabo da kaza ai ba za ta hana yanka ba malam, tunda shi arzikin mahaifin shi yake ci. To mahaifin shi ya ce ba sauran arziki, ba sauran mutunci, ba sauran kyautatawa tsakanin shi da mai girma gwamna.
To da ƙarshe, a wannan abin da ake tsakanin Malam Nasiru Rufa'i da gwamnatin tarayya da sauran hukumomi, ya kake ganin makomar shi idan ba a nemi sasanci ba?
Ai ba zancen sasanci. Abin da za a yi kawai a je kotu, ya amsa, ya yi rubuta ma, ya ba da haɗin kai da jami'an bincike, a kai shi kotu. In ya je kotu, sai in ma ya ce an sa shi ya amsa, dole ne. Amma babu yadda za a yi, ai reni ne a ka ce an kawo ka wajen bincike, ka ce ba za ka ba da amsa ba. Kotu kuma ya sani ba wajen bincike ba ne. Kotu ba ta bincike, kotu tana sauraron ƙara ne, ta sauraron kariya, sai kuma ta yanke hukunci. Saboda kana ba shawara ya cire girman kai, ya bi gwamnati, ya bi ka'idoji kamar yadda shi ma aka bi. Ya sa ya duki mutane, ya kori mutane, ya rushe ma mutane gidaje, ya ƙwace shagunan mutane, amma an yi haƙuri. Tunda ko ka kai shi kotu ma baya girmama kotu. Shi yanzu ne ma ya san darajar kotu. Wannan abin da yake faruwa bai ya gane bakin da yake cikawa ne cewa yana da amsar da zai ba Allah. To ya kasa ba ICPC ba, ballantana Ubangiji. Saboda haka ya gane cewa fa lokaci ya yi da zai natsu, ya ja girman shi. Ya ce shekara 64, ta yaɗan shekara 64 yake behaving haka, ya sa masoyan shi cikin bakin ciki, ya sa 'ya'yan shi cikin takaici, ya sa mai girma gwamna Uba Sani cikin takaici. Saboda na rubuta muka da Allah, Sanata Uba Sani bai jin daɗin abin da ake haka. Shi sa kaga duk cin mutuncin da yake mishi, ya ce mishi barawo, ya ce mishi mare asali. Kai ɗan jarida, ka taɓa jin an yi haka? Ka sauka gwamna, kai kana ma mutane haka? Duba abin da ya ma Ramalan Yero, duba abin da ya masu da Hunkuri, duba abin da ya masu Shehu su Shehu sa, ya kira su ya ce Allah ya tsine musu, ya ce a tsaye yara su je su musu, ya ba da kuɗi a musu aski. Duk ya yi wannan, duk ya manta, masoyan shi duk sun manta. So muna kira ga masoyan shi ma su gane cewa ana neman hakkin mutanen jihar Kaduna ne. Ba wanda ya isa ya ce wa a yafe mishi. In ya je, gaskiyar shi ta fitar da shi, tunda ya ce yana da gaskiya.